من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Honorable Shamsuddin Hassan Basko, CNA, CFA, CPA, ACCRM, dan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Arewa, kuma shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Mai girma kwamishina, muna yi maka barka da zuwa wannan gida mai albarka, da kai da ilahirin a ma'aikatan nan kada suke da ka. Idan ba mu manta ba, sati na sama da ya gabata, mai daraja gwamna ya zo wannan gida mai albarka, inda ya kawo ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2023, wanda ya dokanci ko kuma al'adanci wannan gida a kowane lokaci idan aka kawo kasafin kuɗi za a yi mishi karatu na ɗaya, karatu na biyu, kamin a yi mishi karatu na uku a kai shi mai daraja gwamna ya sa hannu ya zan doka. To muna zuwa domin mu duba mu ga gyare-gyaren da ya kamata a yi, a yi mishi gyaran fuska, sannan mu koma da shi zauren majalisa. A wannan zaure ne za a yi mishi karatu na uku, sannan mu kai wa mai daraja gwamna domin ya sa mishi hannu ya zama doka. Kamar yadda muka sani, shi wannan kasafin kuɗi shi yasa aka yi terming ɗin shi da suna appropriation bill, wato bill ne, doka ce wadda idan ba da ita ba babu naira ta gwamnati wanda za a iya kashewa. Amfanin ko advantages na zuwa gaban wannan kwamiti shine akwai abubuwa waɗanda za ka ga an samu gyara sosai da sosai, wanda idan ban manta ba malam, shekarar da ta gabata mun zo gaban wannan kwamiti, akwai wajen miliyan 60 da wani abu wanda aka kashe ba ma da sanin ka ba, baka san da su, wanda muka haska ma ya tuna wanda ka gane su. Ina fatan bana insha Allah ba za mu ga irin waɗannan kuɗi wanda aka kashe ba da sanin ka ba ko kuma ba da sanin ma'aikatar ka ba. Wanda a ire-iren waɗannan abubuwan yanzu kaga wannan kuɗin da aka yi caji wancan shekara, sai ka koma ka zauna ma ka gama aikin gaba ɗaya kana zaune a zo a ce ka yi bayanin ta, kai kuma baka sanya take ba. To amfanin zuwa gaban wannan kwamiti kenan, mun nuna maka cewa to wasu sun kashe kuɗi kuma sun sa ma vote ɗinka. So saboda haka dole ka duba, sai a diba a gyara. Duk tulin littafin ga da kun ka gani, kafin mu kai shi a mai karatu na uku, sai mun bi shi page by page, line by line, figure by figure, saboda kowace ma'aikata tana cikin nan. So ko da za mu gama da ma'aikatan nan gaba ɗaya, za ka dibi cewa kowane peji mun duba. Saboda haka duk abin da yake cikin nan mun yi scrutinizing ɗin shi perfectly, iyaka mu kai wa mai daraja gwamna domin ya assenting. Akwai kuɗaɗen da kuka kai ma budget kila kamin a ba mai daraja gwamna wannan littafin ya kawo. To kila ko da aka kai shi, su kuma budget suna da ceiling, sun je ceiling ɗin da kuka kawo ba su samu kuɗin da ya kamata ba. Mu kuma akwai bayanin da za ku nuna wanda za mu fahimci cewa ana buƙatar kuɗin nan ko kuma akwai commitment na gwamnati. To wannan shi ne dama idan kuka zo gaban wannan kwamiti, ko a ƙara ko a rage ko a ɗauko kuɗin ku a kai su inda kuke da priority, a kai su inda kuke da priority. So kamar yadda nake bayani, insha Allah za mu ci gaba da duba wannan littafin domin mu ga iya inda kasafi ya kai, mu ga kuma ina za mu yi gyare-gyare. Amma ina so mu sani, ku sa mana ku cewa mu a gaban wannan kwamiti ba aikin mu ƙara kuɗi ba ne, mu ragewa muka so mu, saboda muna son wannan kasafin ya yi performing, saboda muna so mu yi complying da IPSAS standard, don akwai garaɓasa da ake samu idan aka cika wayannan ƙa'idodi. So mafi yawanci kun ga yanzu a wannan budget nawa about 188 billion. At the end of the day, in ba a samu release na koda 80 million ba, ai billion ba, sai kaga budget din mu bai performing ba. Amma idan aka samu kasafin kuɗi, kuɗaɗen suka zo kaɗan, ba su da yawa, budget ɗin mu zai performing high. So za mu cika wasu criteria da za mu samu wannan garaɓasa da ake samu na IPSAS compliance budget. So kafin mu ci gaba, mu shiga cikin asalin gundarin budget ɗin mu fara jawabi, akwai mu memba na wannan kwamiti da ya shigo, zan ba shi domin ya gabatar da kanshi.
Malam, gashi yau kun iso gaban 'yan kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, inda kuka gudanar da kariyar kasafin kuɗinku na shekara ta 2023. Za mu so mu ji yadda kariyar kasafin ya kaya.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Babu shakka ba mu taɓa samun sa'a da nasara na halarto wannan kwamiti don.
Don kariyar budget ba irin wannan shekara, domin Allah ya taimake mu, duk hukumomin da a ƙarƙashin ma'aikatar lamuran addini da ita kanta headquarters, duk mun haɗu gaba ɗayan mu mun karɓa kiran wannan babban kwamiti, kuma mun zo da hujjojinmu, kuma an bincika an tabbatar da nasara akan duk abin da mun ka kawo. Saboda haka zan ce alhamdulillah, mun samu nasara, kuma muna yabawa da jagorancin shi mai girma chairman na wannan kwamiti, Honorable wanda yake Shamsuddini Hassan Bosco, wanda yake shi a chairman, da dukkan membobinsa da ma duk ma'aikatan da a tare da wannan kwamiti. Tsakanin da Allah sun mutunta mu, sun girmama mu, sun darajanta mu. Wannan bai rasa nasaba da cewa mu wakilai ne na addinin Allah. Saboda haka mun san ba kiman muta an ka darajanta ba, kima addini shi. Don haka babu shakka mun gode, kuma muna fatar in Allah ya so duk abubuwan da an ka shirya, muna addu'a Allah ya ba da iko a aiwatar da su don cin alfanun su ga al'ummar jihar Zamfara da ma arewa da Najeriya gaba ɗaya.
To, algatu ba mu sani daga cikin ɓangarorin abubuwan da kuka kasafta za ku aiwatar, kamar wani irin hidima ne za a yi ma addinin?
Akwai hidimomi masu yawa. Kaga ita ma'aikatar lamuran addini ita ce kwata kuma ga dukkan al'amuran addini kowane ɓangare. Muna wakiltar gwamnati da mai girma gwamna a matsayina na kwamishina duk waɗansu abubuwa na musamman. Sannan akwai hukumomi waɗanda kullum dare da rana suna tare da al'umma, musamman in kan lura da hukumar zakka da waƙafi, irin ɗawainiyoyin da ake yi da marayu da zawaru da gajiyayyu da marasa lahiya da masu sha'anin biyan kuɗin makaranta, kullum dare da rana ana na ana yi. Sannan hukumar shari'a research, binciken shari'a da ci gabanta, su ma kullum suna ta bincike, suna hidda abubuwa. Ulama Consultative Council su ma kullum suna ba da shawarwari, inda sun ka gaba ai daidai ba su gyara, inda an kai kaza su sulhunta. Sannan kuma hukumar tajwidin Alkur'ani mai girma tana nan tana ƙoƙari, wanda in kun lura ma bana mun samu gagaruman nasara. Musabakan mu ta Lagos, jihar Zamfara ita ta kowace jiha daga wannan yanki na mu samun nasara. Musabakan mu ta Kano, mu ne muka ɗauki kambi na ƙasa gaba ɗaya. Musabakan mu ta Bauchi kuma yarinyar mu ita ce ta ɗauki kambi na ƙasa gaba ɗaya. Wannan ma ya sa mai girma gwamna Alhaji Dr. Bello Matawalle Maradun ya ba da amincewa cewa za a gudanar da musabaka ta ƙasa gaba ɗai a wannan gari namu na Gusau a jihar Zamfara. Kaga wannan yana daga cikin nasarori da Allah ya bamu ƙarƙashin duk waɗanga hukumomi na addini. Kazalika akwai ɗawainiyoyi da ita hukumar kula da sha'anin kakkafa masallatan Juma'a da masallatan Idi da kuma samar da masu wa'azi ingantattu da limammai da maladanai da masu hidima. Duk gaba ɗaya wannan ma'aikata ita ke kula da al'amuran salloli da yanayin masallatai da komi. Ana na ana yi, kuma ana ta biyan ma'aikata, ana biyan duk waɗannan masu wannan hidima, musamman limamai ana ba su allowances. Kuma yanzu ana nan da ƙuduri a tabbatar da biyan 'yan da'awa maza da mata don dai a ci gaba da yaɗa addini kuma shari'a musulunci ta samu inganci.
To, muna godiya.
To, ina roƙon Allah ya sa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.